Domin idan ka ce za ka buɗe wa aljanin gado wuta, kai kana da ayatul kursi, billahi allazi la ilaha illa huwa zai iya dawowa kanka. Dan za ka je ka kori aljani ne ya dawo gidanka. Kalolin aljanin da suke shiga jikin ɗan adam. Na ɗaya, akwai aljanin zalunci. Da Larabci muna ce masa jinnu zulum. Aljani ne na zalunci. Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan. Shaiɗan aljani maƙiyinku ne, kuma ku riƙe shi maƙiyi. Idan ƙiyayyar nan ta aljani ta motsa, ba kai masa komai ba, ba ruwan shi da kai, kawai sai ya zo ya shiga jikinka ya zalunce ka. Idan ya shiga, zai iya sa ma rashin lafiya, zai iya kayar da kai, zai iya taɓa ma kasuwanci, zai iya hana ka mu'amala da aure. Haka nan ba turo shi aka yi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai jinnul ashiq, aljanin soyayya. Shi kuma aljani ne wanda yake shiga jikin mutum saboda ya burge shi. Aljani ne na ƙawa. Galibi mata sun fi wannan shaiɗanin. Duk macen da ta kasa auruwa, ko take ta faɗa da mijinta, ko take ta mafarkin ana saduwa da ita, ko mafarkin haihuwa, galibi aljani ashik shi ne ya shige jikinta. Wataƙila tana wanka, ta fito da jikinta, aljani ya gani ya yi sha'awa. Wataƙila ba ta addu'a, tana cire kayanta ko tana buntsuro da mama ko tana tafiya tana karairaya, shi kuma ya shige. Abu na wannan aljanin yana da wahalan magani, saboda aljani ne yake da alaƙa da soyayya. Mu 'yan ruƙuya da muke ruƙuya akan aljanu, lallai muna shan baƙar wahala akan aljanin soyayya, domin ko ya tafi dawowa yake. Da ya tafi, na taɓa kama aljani na ce, kai ba mun yi alkawari da kai ba in ka tafi ba za ka dawo ba? Ya ce, eh, na dawo. Na ce, to me yasa ka dawo? To ai ca nake kun manta, ca nake ba za ka dawo ba. Na ce, to gani na dawo. Mara mutunci. Na rinka banka masa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Na rinka banka masa tabbar yada, ayatul kursi, falaki da nasi, fatiha wa auhayna da sauransu. Yana ta zan tafi, zan tafi, haka da ya tafi. To abin da nake so ku gane masu bin mu, banda aljanin soyayya ya taɓa mata, yana taɓa maza. Duk namijin da kaga ya kasa aure, da an masa maganan mace sai ya ce kunya yake ji ko ya ta gudun mata kamar kaza kaza kaza. Wannan shi aljana ta aure shi. Ba wani ustazanci ba ne fa kaga mutum wai shi ya shekara 40 bai aure ba, Allah bai da lafiya. Aljana ta kame shi. Ko kullum ina so zan yi aure amma na kasa, ba budurwa, ka kuma cancanta kai. Malam ka je a yi maka ruƙuya, aljana ta aure ka tana saduwa da kai da daddare. Akwai aljani na gaba shine jinnul intiqam, aljanin ɗaukar fansa. Wane ne aljanin ɗaukar fansa? Aljani ne wanda za ka taɓa shi ya rama, shi bai da haƙuri. Ya shanye 'ya'yansa ka taka, a'a ya aje magani ka taka, ka zo ka ba shi tsoro da daddare, ka yi ihu da daddare, ka yi magana a banɗaki, a'a ka je ka tsalle ka faɗa kansa, a'a ka kunna kiɗa a mota ne, menene a rediyo ne, ƙara haka nan kawai. To wannan da ka yi sai ya ce ba zai haƙura ba, sai ya zo ya shiga jikinka ya ta wahalar da kai. Akwai kuma jinnul miraf, aljanin gado. Ku yi haƙuri Fulani, ina ma so zan auri Bafulatana yanzu in Allah yadda, duk da ni ma Bafulatanin ne, amma Fulani kun fi matsala aljanu, musamman aljanin gado. Zai yi wuya wani gida ka same shi babu aljani a gidan, a cikin Fulani. Sun ɗauko aljanin galibi, ku yi haƙuri iyayenmu Fulani. Kakannin kakanni sun karɓo aljanin nan ne ta hanyar tsafi ko ta hanyar ma dai menene, ba don komai ba sai don shanunsu su ƙara yawa, sai don su garken su kai ya ƙare, don tsaron hanya, a nan suke tsatsuba su ɗauko aljanu. To idan kuma kakan kaka da yake da shanu sai ya mutu, aljani ana masa yanka masa dabba, rago, wane ne duk shekara, yanzu ba a yi. Sai ya zo ya shige jikin 'ya'yan wannan wanda ya ɗauko shi ɗin nan, ya ta bin su. Su kuma ba su san yadda ake masa ba. Hasali ma mu yaran zamani ba mu san wani ya ake ta'ammuli da aljani ba.
Mai yin aiki da aljanin kuma ya mutu, kuma bai gaya wa kowa ba. To daga nan wannan aljanin zai ta taɓa jama'a. Yau ya taɓa ƙani, gobe ya taɓa ƙanwa, in an yi haihu ya zo ya ce ya zo murna, da an zo ruƙuya, mu fa aljanin gidan nan ne, mu fa kariya muke yi, wani aljani yana so zai shiga, mu muke karewa. Duk wanda yake ruƙuya ya san yana fuskantar irin wannan matsalolin. To da kaga wannan aljani ne na gado. To saboda haka akwai yanda ake yi a yi mu'amala da shi ya tafi. Domin idan ka ce za ka buɗe wa aljanin gado wuta, kai kana da ayatul kursi, billahi allazi la ilaha illa huwa zai iya dawowa kanka. Saboda haka mu 'yan ruƙuya sai mun yi takatsantsan, sai mun zama muna da dafa'i mu ma. Dan za ka je ka kori aljani ne ya dawo gidanka. Na ga mai maganin da a wani gari nan a cikin Najeriya, wani wata state ana ce mata Kaduna. Yarinya ce tana da matsalar bacci. Kullum in abin ya zo kawai ko me take in ta fara bacci sai ta yi awa 6 tana bacci. Aka kirawo malami ya zo ya yi addu'a, ya yi ruƙuya. Yana zuwa ya fara Bismillahir Rahmanir Rahim kafin ya kai Fatiha. Yarinya ta kama bacci, mai ruƙuya shi ma ya kama bacci. Baban yarinya tana zuwa ta tadda ƴarta na bacci, malami na bacci. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, aiki ya ɓaci. Haka ba a tashe shi ba, sai da ya ɗauki wannan awannin sai ya farka. Ya kai ne aka ce, sai uwar ta ce ba komai, ka ɗan huta ne. Sai ce bari in je in ɗauko wani ƙullin magani. Yau ko ni ne zan dawo? Wallahi ba zan dawo ba.